Boddiya. Ta dafa nama, bayan ta yanka ƙanana sai ta soya shi daban, sannan plantain ma ta yanka ƙanana, ta barbaɗa gishiri ta soya, ta zuba mai a pan, sannan ta zuba nikakken tarugu da tattasai, ta zuba albasa. Seasoning and spices, ta bar su suka fara soyuwa, sai ta zuba soy sauce da sweet chili sauce ɗinta. Sai da tabbatar duk sun soyu sai ta zuba nama da plantain ɗin. Bayan ta zuba sai ta juya su ta haɗe ta masa plus. Tuni ta kunna ruwan tea ya ƙara zafi. Jera masa tai akan dining, yana zaune a falo yana danna waya hankali kwance. Ta sa hijabin ta sannan ta ce gaban ta ce, "Na kammala komai, zan tafi." Har ta juya ta tafi ta ce, "Dakata, ke ba za ki ci ba ne wai kike nufi?" "Na ƙoshi, dan Allah ka bar ni in tafi," ta faɗa cikin ɓacin rai. "Alright, tunda ba za ki ci ba ai cikin ki ne, amma sauran abu ɗaya. You have to kiss me before you go." Ya ƙara son gani yana turo mata gefen fuska. Ba ta da wata mafita don ta lura neman hanyar hana ta zuwa school ɗin kawai ke zuwa ta masa kiss ɗin, rai ɓace ta fice daga falon cikin sauri. Shi kuwa ajiyar zuciya ya sauke ce, "Oh, so sweet, I like it." Tana zuwa school kuwa ta tarar har an gama lectures ɗin safe, sai na rana kuma da ke ake shirin shiga. Wayar ta ɗauka ta fara kiran shi ma zuwan school ɗin kenan. A tare suka yi magana, "Ina so mu yi magana." Raya ce, "Na fasa nawa, fara naki sai ni ma ne nawa." "A'a," Buɗi ta ce, "ka fara naka." Raya ce, "Shikenan, to mu zauna." Suna zama Rayan ya ci gaba da magana. "Da farko zan fara baki haƙuri domin ban sanya zaki ɗauki maganar ba. Saboda ke na zo school ɗin nan kawai domin kasancewar ki mai muhimmanci a rayuwata. Na san kin sani kuma ina so ki ƙara sani ina son ki. Son da ban taɓa yi wa ƴa mace a duniya ba. Ina ƙaunar ki har cikin raina. Ba zan taɓa yin duk wani abu da zai cutar da ke ba. A can jawa mahaifina wajen aiki za mu koma London da zama na tsawon shekara guda ni da iyayena, a can zan ƙarasa karatuna. Kin ga yanzu babu damar maganar guda ko aure, gudu ko aure. Abu ɗaya nake so ki min, ki riƙe min amana, ki jira ni lokacin na san ke ma kin gama school ɗin nan, ina dawowa sai manya su shiga zancen a ɗaura aure. Kada in sake bakin cewa ina jiran ki in dawo in tarar da wani labari, Aishatu. Kamar yadda duk rintsi na yi alƙawarin rayuwa da ke nema, ki riƙe nawa amana. Yau da yamma jirgin mu zai tashi, Daddy bai sanar da mu ba sai jiya, zan yi kewarki sosai." Hawayen da ta zuba mata ta goge ta ce, "Ba komai, insha Allah zan riƙe maka alƙawari. Allah ya kai ku lafiya da ku lafiya. Kar ka manta ina son ka." "Insha Allah, amma baki faɗa min abin da kike son faɗa ba ke," Rayan ya faɗa. Bai ta ce, "A'a, sai ka dawo zan faɗa ma insha Allah. Ni dai kar ka manta da ni, ina son ka." "To amma ai za mu na waya sosai ko? Za mu na gaisa. Da na je zan kira ki, ki saving sabon number ta a can." Gaba ɗaya jikinta ya ƙara sanyi. Ɗaga masa kai kawai ta yi, Boɗi na kuka, Rayan ya mata sallama, shi ma idanunsa sun yi jajir kamar zai yi kuka. Haka ya tafi, ita ko da ko kada a koma lectures ɗin ma ba abin da take fahimta, ga ta nan dai zaune amma zuciyarta fal sake-sake. Suna gama lectures ta koma gida, ji tayi tana jin yunwa sosai har jiri ta fara kwasar ta. Kicin ta nufa ta ɗaura abinci, ko sallah bata tsaya ta yi ba, tana gama ta ɗabi kawai ta koma falo ta zauna tana ci. Salamar waye ta kau da kai ba tare ta amsa ba. Ya ce, "Baki ji ina salama ba ne? Na ce assalamu alaikum." Ƙara kawar da kai ta ce, "Wa alaikas salam," ta faɗa tana tashi ta nufi ɗakin tare da turo ƙofar ta kulle. Ɗakin sai nufa, sai dai Allah sannan ya fito ya nufi masallaci. Sai da aka salar isha ya dawo amma bata fito ba. Tun da ta fi shiga ko jera masa abincin dining ɗin ma bata yi ba. Ba yadda ya iya haka ya je ya ɗiba abinci ya ci. Bayan ya gama ya ci ya je daidai ƙofar ɗakin yana yi mata magana. "Ga dukkan alamu kina son tarwatsa yarjejeniyar nan ne ko? Daga dawowa ta gida a ce kin shiga ɗaki kin kulle kanki. Menene da ni? Tsoro nake baki ko ku gani na ne ba kya sanyi?" Boy ta ce, "Ina ganin ka ne ma. Ai da sauƙi, sorry to say. Hatta muryarka ina jin yanzu wani zafi zuciyata ke min kamar za ta tarwatse. Kuma yarjejeniyar bata ce sai na zauna waje ɗaya da kai ba ko mu yi magana ba. Ina yin abin da ya zama min wajibi ne kawai. So please and please ka bar ni, ka bar ni in huta. Ban san da wani takaici zan ji ba a rayuwata ba." Ta ƙarasa magana cikin muryar kuka da gajiya mai nunin tsantsar damuwa. Ruwan bai san lokacin da idanunsa suka yi jajir ba, zuciyarsa na tafasa tare da na sanin halin da rayuwarsa ta kai sa na faɗawa tarkon da bai saba ba. Ajiyar zuciya ya kawai ya nufi ɗakinsa, sauran giyarsa ya kora don ya san in ba ya sha ba barci ba zai taɓa kawo masa ziyara ba. Sai dai ya yi kwanan zaune yana tunani. Maganar bari da asuba kiran Rayan ne ya sa ta tashi, tana ganin sabuwar lambar ƙasar waje ta saki murmushi ta ɗauka. Rayan ya ce, "Hey sweetie, na cika alƙawari cikin daren nan, na ce ba zan kwanta ba barci sai na kira ki na ji muryarki. Kin ji lafiya, ki ji lafiyata." Murmushi Baddi ta yi a bayyane tare da shagwaɓa fuska ta ce, "Ni fa kewarka nake, kuma mukan a nan yanzu gari ya waye. Har na kusa in yi fushi ma." "La sorry gimbiya ta, kar ki fushi. Kin san dai ina son ki kuma bana son ɓacin ranki ko?" Shagwaɓa take tamkar yana gabanta da bubbuga ƙafafu. Sabar daɗin waya bata san lokacin da ta fito falo tana zagaya ba, a ƙarshe ta zauna akan kujera har da rungume filo.
Ruwan ya dawo daga masallaci, tun daga ƙofar falon yake jiyo sautinta. Da mamakin sai ƙarasa ya tarar da waya take bilhaƙi da gaskiya, ba ta ma san da shigowarsa ba. Ƙara langwaɓewa take yi can kuma sai ta sake dariya. Cikin zafin zuciya Ruwan ya fisge wayar ya jefar tare da tattakawa, sai da ya tabbatar wayar ta yi baccin da zai wuya ta amfanu. Ya juyo gare ta yana sakar mata mari. Ki wai ke wace irin wawiya ce, jahila zan ce ko daƙiƙiya? Da aure na kanki nace, da aure na kanki zaki na mun waya da wani gardi cikin gida har kina masa shagwaɓa, kina dariya tare da nuna duk wata alama ta jin daɗi. To daga yau ba ke ba riƙe wayar ma, ba za ki riƙe ba bare ki waya da wani gardin. School ɗin ma na sa tsaro a kanki, wallahi muddin kika bari na same ki da wani laifi za ki sha mamaki, sai na aikata miki abun da ba kya so bare tsammani. Yana wuce ya ɗauki da gajejjiyar wayar da niyyar zubarwa a toilet har SIM ɗinta a ciki. Cikin muryar kuka Bode take faɗin, "Wannan wani irin cin zali ne da ha'inci. Tun farko kai ka bani wannan damar, yanzu kuma ka ce ban isa ba. Duk abin da zan yi a duniyar nan kai ne ka koya min kuma ka sa ni a hanyar yi. Ba dan tsaron da ka sa wa rayuwata ba, wallahi da in fita a gidan nan ba zan dawo ba. Na gwammace na je na yi rayuwa a titi fiye da zauna a nan gidanka. Na tsane ka, bana son ganin ka." Ta ƙara sauran tana ƙara fashewa da kuka. Ko kula ta bai ba har gari ya waye tana ta kukanta ya shirya ya fice. Sai da ta ga abin bayi ita ma ta tashi ta shirya. Brush ta yi kawai ta zumbula kaya ta ta fice. Ta yi za ta hau mota kenan ta ga wani direba yana faɗin, "Barka dai Hajiya, yallaɓai ya bani ɗayan key ɗin tare da shi kashedin cewa duk inda zaki ni zan na kai ki in dawo da ke." Wani abu ta ji ya tokware ta a ƙirji kamar fa ta falla masa mari, kamar za ta koma cikin gida, sai ta tuna lectures ɗinsu ranar fa mai zafi ne, ko attendance ta rasa za ta iya janyo mata repeat ma. Shiga ta tana duba jakarta za ta ɗau waya, kawai sai ta tuna Harwan ma ya dagargaza ta. Hawaye ne fara zo mata wanda kusan kullum cikin yinsa take a yanzu. Idanu duk sun shige ciki sun zama ƙananun dole. Daga ranar kuwa ba yadda ta iya, an hana ta tuka motar ta da kanta, dole sai direba ya kai ta ya dawo da ita kuma. Rawan kullum ya je ofis wasan ƴan ɓuya suke da Ammar, wanda bai san dalilin haka ba. Tun yana damuwa har ya batsar, tun da daman yanzu shi ba buƙatar wata doguwar magana da shi yake ba. Tunda ko ya zo ba maganar wacce zai masa sai ta Boɗe, wanda a yanzu ba wanda ya tsana fiye da wanda zai furta cewa yana son Boɗe a ransa. Ji yake kawai shi kaɗai zai so ta kuma ba wanda zai isa ya so ta fiye da shi. Rayuwa ta cigaba da tafiya, kullum Boɗe na kaucewa haɗuwarta da Ruwan. Cikin sauri take kammala komai nata kafin ya fito ta fice. In ku ranar bata da lecture, tana koma gama aiki rufe kanta take a ɗaki har sai ya fita ta fito ta yi girki ta koma. Kafin ya magana abu har ta yi. A ƙarshe ma in yana buƙatar ta girka masa wani abu sai dai ya rubuta a takarda ya ijiye mata kan tebur. Ita ma in abu ya ƙare na girki sai ta ajiye list ta ijiye masa kan center table a falo. Ko muryarsa ta jiyo yana waya sai dai ta sa wani abu ta toshe kunnuwanta domin ji take kamar kanta zai fashe. Wata safiya ta yi makarar tashi, gashi tana da lectures, kafin ta fito Rawan ya riga ta yana zaune yana duba abu a system. Da ta dinga yi har sai da ta ga ya shiga ɗaki. Ta fito takalminta a hannu tana tafiya a hankali za ta fita. Buɗe ƙofar da za ta yi Rawan ya ce, "Excuse me, madam. I so much miss that your hot kiss. Oh, you have to give me a little before you go." Ya ƙarasa yana nufin inda take. Sun da kai tai tana, "Don Allah ka bar ni in tafi, lokaci zai ƙure min." Murmushi ya sake kafin ya turo mata fuskar shi yana nuna mata da hannu. "Nope, ni ban hana ki tafiya ba, just do as I say. Then za ki tafiya abinki." Tsaki ta ya bayyana ta ƙarasa ta masa kiss ɗin kafin ta fice cikin sauri. A da zuciya Rawan ya saki yana faɗin, "Masha Allah, ban san dalilin ba amma a duk lokacin da yarinyar ta sumbace ni ina samun kwanciyar hankali tare da wata walwala ta musamman. Ina ma ce kullum zan na samu ba tare da na buƙata ba. Ina ma a ce za ta so ni ta rayu da ni a yanzu da nake matuƙar buƙatar ta. Ya Allah, ka san da cewa na yi kuskure tun farko amma ina roƙo a gare ka da ka yafe min tare da kawo min mafita, duk da cewa a tunanina yadda na tsara shi ne daidai, amma yanzu na fahimci cewa na tafka babban kuskure wanda bana fatan ƙarawa. Ya Rabbi, ina tarayya ta da Boɗe alkhairi ne, in tarayya ta da Boɗe alkhairi ne ka ƙara min santa, ka sa mata fahimta ta fahimta kuma ta amince da ni. In ko babu alkhairi, Rabbi ka bani ikon jingina ta da karɓan ƙaddara ta a yadda ta zo." Ko da Boɗe kuwa tun da je school ta rasa gane kanta. Jin take wani iri kamar za ta yi period. Kuma da ta duba dai tabbas lokacin ta ne yayi. Ji ta yi zaman baya yi mata daɗi, haka ma tsayuwar gashi ba ta son wani abu ya sake haɗa ta da Ruwan bare ta masa maganar allurar da yake mata. Ta kasa cin komai, a daddafe ta zauna har aka gama lectures ɗin. Tana zuwa gida ta ji wani irin yunwa. Ganin sauran abincin da Ruwan ya yi ta yi akan dining ta ƙarasa ta ci.
Tana gama ci ta fara zuraro amai a gun, duk jikinta ya mutu, tana ƙoƙarin fita hayyacinta. Duk da cewa ta saba hakan, daman duk lokacin za ta yi period takan yi amai sosai. Hakan yasa bata ci wani abu mai nauyi sai tea ko kunu. Amma na yau kuma yunwa take ji sosai, ya zama dole ta ci abinci. Ko ruwa ta sha takan amayar, bare wannan da ta tura masa soyayyar doya da ƙwai a cikinta. Haka kawai Ruwan ya ji cewa yana buƙatar koma gida, zuciyarsa na raya masa wani abu. Aiko yana zuwa ya ci karo da Boɗi kasan dining table tana ta kurma uban amai kamar ba gobe. Ƙarasa da sauri yana faɗin, "Subhanallah, period ko? Kin san ba kya cin abinci, me yasa kika ci? Ba a cin ba ma ya aka ƙare. Bodi, ba kya jin magana, ban san me yasa yanzu kika zaɓi azabtar da kanki ba fiye da kowa ba." Ya ƙarasa magana yana mai ɗaga ta a gun, goge mata aman da ya ɓata mata jiki, sannan ya kwantar da ita akan kujera. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi, sannan ya ɗauke ta ya kai ta ya wanke mata jiki duka. Amma abin mamaki ya ga jinin period ɗin bai zo ba, wannan karan ta fara shan wuya. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi, sannan ya ɗauke ta ya kai ta ya wanke mata jiki duka. Amma abin mamaki ya ga jinin period ɗinta bai zo ba. Wannan karan ta fara shan wuya. Da kansa ya sa mata kaya, sannan ya haɗa mata ruwan Lipton ya bata ta sha. Binsa kawai take da kallo don jikinta ba ƙwari da za ta iya koda kwakwaran motsi ne. Jira take ya bata magani amma bai bata ba. Ƙarshe ma bacci ne ya kwashe ta. Shi kuma komawa falo ya fara mopping ɗin wajen da ta ɓata da amai, sannan ya koma ɗakin. Ganin ta yi barci ya sa shi laluɓo PT strip. Fitsarin da ta yi lokacin da ya mata wanka ashe ya ja wani abun a kwandon wanka ya shiga ciki. Shi ya je ya sa tsinken aiko cikin mamaki sai gashi nan ya nuna masa positive. Farin cikin Ruwan ya yi ba kaɗan ba. Ya ma rasa inda zai sa kansa tsabar farin ciki. Can kuma sai ya shiru da ya tuna kalaman Boɗe a kansa, wanda a kullum yanzu ba ta da wani furucin da ya wuce na tsanansa. Har ga Allah, kamar yadda Allah ya jarabce shi da soyayya ta ba zata, haka ya je yana ƙaunar cikin jikinta tare da ƙara jin tsantsar ƙaunar ta fiye ma da yanda yake a baya. Amma ya sa mai wuya ne Boɗi ta amince ta bar cikin, bare kuma zancen rayuwa da shi. A ransa ya yanke shawarar ba zai taɓa bari ta gane cewa da ciki a jikinta ba har sai Allah ya kawo mafita, ko da kuwa za ta haifa masa bebin ne ta tafi ta bar sa. Asibiti ya koma kai tsaye, dubo mata duk wata magungunan da suke da masu ciki suke buƙata, cire duk wata alamar da za ta fahimta, sannan ya dawo gidan. Da ke ɗakin sai ije ta yana shiga, motsinsa ya sa ta farka, ta kalle sa, "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi," ta faɗa gajarce. Jin jikinta ba pad ne ya sa ta saurin matsawa tana ƙoƙarin tashi. Ruwan ya yi saurin tallafe ta yana faɗi, "Menene? Me kike so? Me za a kawo miki?" Shiru Boɗi ta yi kawai ta tsinke da kai. Ruwan ya ƙara da faɗin, "Ko pad kike so ki saka ne?" Boɗi ta girgiza masa kai kawai alamar eh. Murmushi ya ce, "Ai ba period ba ne. Kawai ya zo miki da yanayin period ne, amma malaria ne. Naga magani ma na ɗauko miki daga asibiti, yanzu ki kwanta ki huta ki sha magunguna. Nan zuwa anjima sai ki koma ɗakin ki ki kwanta." Bata ce masa komai ba. Karɓar magungunan kawai ta yi ta sha sannan ta kwanta. Wani zazzaɓi ne ya ƙara rufe ta, can kuma wani barci mai daɗi ya ƙara awon gaba da ita. Kicin Rawan ya shiga yana tunanin abin da zai girka mata ta ci. Ya rasa me zai dafa, kawai koma ya ɗakin bayan ya yi sallah ya zura mata ido yana kallon duk dare ya yi, amma ya kasa koda kifta ido ne har sai da ta farka. Tana farka kuwa ta farka da wata irin azababbiyar yunwa. Tana farka ta fara ƙoƙarin tashi. Ta tsaya kawai ta jijjiri. Dafe ta yana faɗin, "Me ya faru ne kike so?" Jikinta na rawa ta ce, "Abinci." "To me zaki ci?" Ta ce, "Tuwo, tuwo dan Allah," ta faɗa. Kala agogon hannunsa ya ga ƙarfe 2n dare. Numfasa ya ce, "Kin san ƙarfe nawa kuwa? Ƙarfe 2 kuma kin san ba restaurant ɗin da za mu samu cikin daren nan. Ko ina sun kulle. In kuma ba a yi tuwon nan ba, kuma ni ba iya tuwon nan na yi ba." Wani irin kuka Boɗe ta sake tana, "Ni tuwo zan ci, wallahi tuwo zan ci, zan mutu, wayyo Allah na." A rikice Ruwan ya fita ya nufi kicin, ruwa ya fara ɗaura sannan ya sashi tuwon semo da miyar kuka. Ga zafin gari ga zafin girki. Yana zufa, garin semo duk ya ɓata masa jiki da hannu, haka yayi. Kuka kuwa daga kansa har fuska kace-kace ya zama abin tausayi. Ita ko tana can ɗaki ta cigaba da kuka tana jiran tuwo. Wajen ƙarfe 3 ya gama tuwon. Ya kawo mata, yana kawo cikin sauri ta karɓa ta fara zaƙalƙala tamkar wacce bata taɓa cin abinci ba. Tsabar wahala a zaune ya fara bar tana cinyewa ta fara dukansa. "Zan sha ruwa, ba ni ruwa in sha." Firgit ya tashi, tsabar barci a idonsa, haka ya tashi yana wantal wantal kamar wanda ya bugu, ya je ya ɗauko mata ruwa ya bata ta sha. Tana sha kuwa ta ƙara magana, ko magana bata ƙara ba. Take gun ta ƙara bajewa, wani barcin ya kwashe ta. Shi Ruwan yana daga zaune ya ci gaba da gyangyaɗi. Sai jiya ana kiran sallah. Haka ya tashi ba don barcin ya bar idonsa ba. Ya yi sallah na idarwa ya kwanta kan dardumar a ɗakin. Jimur da buɗe tana kuka, "Ciki na, ciki na, wayyo zan mutu." Da sauri ya farka ya ƙarasa gare ta, riƙe ta yayi cikin tana kuka. Ruwan ya ce, "Menene? Ta ina yake miki ciwon?" Nuna masa cikin ta, "Ciwo yake min sosai. Kaman allura ya daina, don Allah kaman allura, zan mutu, zan mutu."
Magunguna ya ɗauko mata yana miƙa mata da ruwa, gashi ki sha, ki karɓa ki sha. Bige masa hannu ta, ni allurar za ka min na ce, kaman allurar nan kar in mutu, na shiga uku, zan mutu. Sai dai duk magungunan da suka tarwatse a ƙasa. Cikin fushi Rawan ya daka mata tsawa tare da ɗibo wasu ya miƙa mata, ki karɓa ki sha na ce ko. Tuni jikinta ya rawa ta karɓa ta sha tana sunkuyar da kai. Hawaye ne kawai yake ƙwararwa har ma ta kasa ƙara wata maganar. Yace kina jin yunwa ne? Kai a ƙasa ta ce eh, me zaki ci? Wadda ce idan Allah baɗu'a idan akwai kawai idan kwai sauran tuwon nan a bani shi, shi nake so. Tashi kawai ba tare da ya bata amsa ba nufi kicin ɗin, dama akwai sauran da ya ijiye ya ɗumama mata ya kawo mata. Da sauri ta tashi tana ƙoƙarin buɗewa ta ce ruwa ya dakatar da ki je ki brush mana ki wanka ki zaki ba za ki ko wanke bakin ki ba. Jita wani abu ya tukure ta dan a yanzu bata da muradin da ya zarce ta ci tuwon nan a kowane hali ma. Ji take cikin ta fayo kamar wacce aka yi wa yasa. Tashi ta zo yayi za ta nufi toilet amma jiki ba ƙwari. Da Rawan ya ga hakan kawai sai ya riƙe ta ya shigar da ita ya gama brush sannan ya tallafa mata ta yi wanka. Suna da ido da ita sai ta kawar da kai ƙasa. Da kansa ya je ɗakin ta ya ciro mata kaya maras nauyi ya ɗauko ya kawo mata ta karɓa ta sa. Komai bata tsaya tsayawa ba, bata tsaya shafawa ba. Ta fara ƙalƙalan tuwon nan wanda ita kanta bata san dalilin ba. Illa ta san dai takan ji tana muradin abubuwa da dama duk lokacin take period ko za ta yi. Tsayawa yana kallon ta kawai a zuciyarsa yana saka ita kuma wannan cikin nata mai son cikin tuwo ne da barci. Da barci. Sai nake ji dama tun lokacin da take damuna kan haihuwa ta samu cikin nan wataƙil da yanzu tuni mun shirya junanmu rayuwa a tare don dole. Amma kam a yanzu da ta fita buƙata makoma tana rawa babu tabbacin samun nasara. Allah na roki ka ka bar cikin nan har ya zo duniya ko da ko da shi kaɗai zan tsira. Idanunsa sun cika fal kamar zai yi hawaye. Haka ya daure ya ɗagowa ta suka da ido ta ce meye? Da Allah ka daina kallo na, zan tafi ɗaki na fa. Tsara ƙarasa magana tana murkuɗa baki. Sauran tara hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa yayi ya tashi na zaki iya tafiya ko sai na tallafa miki? Rike ta yayi kawai ganin ta share sai ya raka ta har ɗakin sannan ya fito ya je yayi wanka ya gyara gidan. Ya kira mai wanki ya karɓi kayan da Buɗe ta ɓata ya ma rasa me zai ci. Gashin rana ta fara yin hakan ya sa shi yin odan abincin kawai. Ya fara ci kenan sai ga Buɗe ta fito tana riƙe ciki kawai sai amai. Wannan ƙamshin abincin bana so, yana sa min ciwon ciki. Ba da ruwayan iya haka ya maida abincin kicin ya zama haramiyarsa dole sannan ya ƙara gyara wurin da ta ɓata. Daga lokacin komai Buɗe ke so cikin rawar jiki Rawan ke yi. Bai damu da ya ci abinci ba muddin ita za ta ci. Da kansa ya kai report school kan cewa bata da lafiya sai dai ta dinga bibiyar lectures a kwamfuta daga gida. Kullum cikin dafa mata tuwo yake har ya ƙware asibiti kuwa yana zuwa ya abin da ya dace yake dawowa gida. Duk dan ya lura da ita. Jikinta ya yi ƙwari, ya ƙi yin ƙwari yadda ya dace hakan ya sa shi ke mata komai hatta wanka sai ya tallafa mata take iyawa. Lokacin shan magani kuwa na yi zai bar duk abin da yake ko da ko baya gidan haka zai dawo ya bata. Daga barci sai cin abinci take a gidan. A hankali ta fara sakewa da ruwa musamman da ta ga ya fara bata kula kan ciwon da take fiye da yadda yake kula da ita a da. Ko motsi ta zai saurin tambayar ta me take so. Haka nan take aiki aiwatar mata shi nan take. Dare yayi ya kwantar ya raka ta ta kwanta a ɗakin ta sun yi sallama. Sam ta kasa yin barci kawai ta tsinci kanta da son kwanciya a jikinsa. Tana shakar kamshinsa da ɗumin jikinsa. Ta rasa dalili gashi ita ba ta son yi masa magana take ba. Duk yadda ta so da ta yi baccin ta abun ya gagara. Fita falo ta yi ta zauna tare da rungumar filo ko za ta iya amma ƙara ji ta yi kamar kanta na juyawa. Ba ta san lokacin ta fashe da kuka ba, jin sautin kukanta ne ya sa shi fitowa ya ce menene ya faru, lafiya? Akwai abin da kike so ne? Faɗa min kin ji, ki daina kuka please. Ya ƙarasa yana share mata hawaye cikin kwata ce na kasa barci ne kuma bana son zama a ɗaki ni ɗaya, tsoro nake ji. Ruwan ya ce tsoro kuma? Sorry, to zaki kwanta a ɗaki na? Cikin sauri ta ce masa eh. Riƙe mata hannu ya suka shiga ɗakin kwanta ta akan gadon da mamakinta. Maimakon shi ma ya kwanta a kai sai a ƙasa ya kwanta. Birgima ta dinga yi dan ita har yanzu bata ji yadda za ta iya yin barci ba. Leƙa sa ta yi ta ga yayi shiri kamar yayi barci. A hankali ta sauka daga kan gadon ta kankame sa ta baya tare da rufe ido tana shakar kamshin jikinsa. Tuni wani irin barci mai daɗi ya awon gaba da ita, Rawan ya buɗe ido cike da mamakin ya ji sa kam a jikinta. Gashi kan tiles ne kawai sanyi, akwai sanyi zai iya affected ɗinta kasancewar mace. Sai da ya bari barcin nata ya ƙara nisa sannan ya ɗaga ta ya kwantar da ita kan gadon shi. Shi ma ya kwanta. Ƙara ƙanƙame su ta tamkar za ta shige jikinsa tana wani irin numfarfashi. Asuba na yi yana ƙoƙarin tashi yayi sallah yana zaɓule jikinsa tana ƙara riƙo sa. Ya ce sorry Boɗi, lokacin sallah ne bana son jam'i ya wuce ni.
Buɗe ido ta yi cikin magagin ba tana ganin yadda ta kankame sa. Ta yi saurin sakewa tana sunkuyar da fuska. Murmushi kawai ya tashi yana, "Ke ma ki tashi ki sallah." Kasa motsa ta yi tsabar kunya da ta lulluɓe ta. "Wai me yasa nake haka ne? Me ke damuna?" Ta faɗa cike da mamaki. Sannan ta tashi ta je ta yi sallah, koma ɗakin ta yi za ta ƙara kwanciya. Sam ta ƙara jin ba ta son ko da shakar numfashi na sekon na guda ne a na ɗakin nata. Da sauri ta koma ɗakin daidai da dawowar Ruwan. Shiru. Tsiru ta tsaya a ƙofar, ya ce, "Ki shigo ki koma barcinki, ina kin yi sallan?" Girgiza kai ta jiki a sanye ta shiga ta kwanta. Ji take kamar ta ci kuma ta rungume shi. Shi ko fita yi domin ya haɗa musu kayan breakfast tunda yanzu ba iyawa take ba. Sai da ya gama komai ya kawo mata ɗakin yana, "Morning, madam, a tashi aje a brush a yi wanka, breakfast is ready." Ta baki ta ce, "But yeah, please let me take breakfast before shower. I'm so hungry wallahi." "Alright, as you wish," Ruwan ya faɗa. Ko brush ɗin ma ba ta yi ba bare wanka, sai da ta ci ta ƙoshi tukun ta yi. Shi ma shiryawa ya tsaf zai tafi asibiti. "Yawwa, to zan tafi yanzu. Na tanadar miki da duk abin da zaki buƙata. In ma da wani abu bayan hakan ki yi wa direban ki magana ya siyo miki. Ki kula da kanki, bye bye. A dawo lafiya." Haka ta furta a zahiri, zuciyarta kuwa na raya mata kamar ta bi shi, ba ta son ya tafi ya barta. Zan dakata.